A yau dai Abdullahi Abbas da mai girma Sanata Barau sun yi bikin karɓar Abbas Sani Abbas.
Tsohon ɗan Kwankwasiya, tsohon kwamishina.
Eh, har ma wani min waya ce, "Garba, ka ce ba kwa son sa." Na ce, "A'a, muna son kayan mu."
Ka faɗa ne domin ka ji mai za su ce ko?
Ya gwada mun, so nake in ji me za a ce.
Eh, a kana nufin eh ko eh?
Eh, haka ne, ya ne ɗin nan. Eh, ya ne ɗin nan, eh, ya ne ɗin nan, Kabiru.
Wato jiki magayi shan taba ɗan koyo.
Haka yake, ko baka yi tari ba ka yi atishawa.
Kai daman ka ce kowa ya ce biri mutumin kirki ne, to dan Allah ya ɗauke shi ya kai shi gonar ayaba.
Zai ga ikon Allah, zai ga barna da safe, musamman ya kwana ya wuni.
Yanzu haka dai ko da ji ko da duba agogo a iya cewa 12 saura kwata na busa kawan tashin kiyamar jam'iyyar NNPP mai tambarin littafin rudu. Domin ko yanzu haka gangariyar jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi, wadda kowa ita ya sani a farfajiyar fagen da'irar siyasa a ƙasa, ta yi shela gudanar da sabon zaɓen shugabanni a matakai daban-daban. Saɓani da jam'iyyar su Guru Maharaja wanda an yi batan bakatantan. Jawabin hakan dai ya fito daga bakin masoyin Baba Ganduje na gaskiya, Alhaji Garba Kora Matsatsaku mai baki da yawa, wanda ya zo yana faɗin dama ya daɗe yana faɗin duk abin da aka yi wa shamuwa watan 7 ne ya ja mata, domin da ya yi gargaɗi aka yi biris da shi, gashi yanzu an yi wa dutse ƙaho za a gane kuskuren ranar tsaga. Ko da yake dai Garba Kora a batun kalaman tsohon sakataren gwamnatin Kano Baffa Bichi, Baba Ganduje ya ce a gaya masa barka da dawowa gidan arziki, kuma a yi masa albishir ɗan gaske kada ya damu, domin har yanzu filinsa na gado gidan da ya bari yana nan, ya zo ya ɗauka ya sa a gina masa a cikin APC. Kamar yadda Garba ya ƙara da cewa gashi yanzu haka tsohon kwamishina Abbas Sani Abbas shi ma tuni ya karɓi rantsuwar wulaya da APC. Mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya masa baptisma tare da ɗan sarki.
Yanzu abin da yake bani sha'awa, yau dai Abdullahi Abbas da mai girma Sanata Barau sun yi bikin karɓar Abbas Sani Abbas.
Tsohon ɗan Kwankwasiya, tsohon kwamishina.
Eh, har ma wani min waya ce, "Garba, ka ce ba kwa son sa." Na ce, "A'a, muna son kayan mu."
Ka faɗa ne domin ka ji mai za su ce ko?
Ya gwada mun, so nake in ji me za a ce.
Eh.
To kaga wannan biki ne mai tasiri, Kabiru, muna murna, muna taya shi murna shigowa wannan sabuwar tafiya ta Gandujiya.
Ka san abin da ya ban mamaki?
A'a, ban sani ba.
Shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki yana magana ya ce daman wannan shi ne ya zama mana karfan kafa a cin zaɓe a Gwale, yanzu shi ke nan APC Gwale ta zo.
Haka na gani, ni ma haka na gani.
Ya ka kalli wannan kalaman nasa?
Kalamai ne masu kyau, ai ka san duk tsiya duk lalacewa ɗaɗa ne.
To.
Kuma komai tsiya, taron gari ya fi yawan daji, ya fi girman daji. Kwarai kwa Kabiru, ai na gaya maka haka suka yi suka kada mu. Mu ma kuma haka za mu yi mu kada su, Kabiru. Sannan abin sha'awa, ga wani hoto nan na turo maka, bidiyo ne mai nuna abubuwa da za a yi na zaɓen yan NPP kayan kwando na daɗi, ga su Kawu Sumaila, ga Baffa Bichi, wannan shi ma ka haska shi al'umma su gani, wani abu ne sabo.
Kafa ka ruɗa Kwankwasiya.
Ni ai dan Gandujiya ne, ba ruɗa su zan yi ba, gaskiya nake gaya musu kowa.
To ai ka san su jam'iyyar tasu ita ce wannan mai marƙabin littafin da ka ce.
To ba su ne za su yi zaɓe na ƙasa ba, wannan zaɓe da za a yi a Lagos gashi nan sun sa headline ɗinsu, wato da sanarwa da talla ko da gabatarwa ko
A wannan sabon shekara da ta kama ji nake jajanta musu za ka yi ba jam'iyya.
To me na jaje a ciki? Kowa abin da ya shuka ba shi zai girba ba, abin da kake so ba shi za ka yi ba, Kabiru.
New Nigerian People's Party, NNPP, cordially invite all its members across the nationwide for conducting its ward, local government, state congress and the national convention. This national convention is a significant event.
Among the national leaders, here is the members of National Assembly: Distinguished Senator Abdurrahman Kawu Sumaila, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, Honorable Ali Sani Madaki, Honorable Abdullahi Rogo. Others very important dignitaries are Dr. Baffa Bichi, Senator Jibril El Doguwa, and many more.
This national convention
Ai su mazaje ne na siyasa, kullum da nake nuna musu hanya, nake nuna musu ga maɓulla, ga hanyar maɓulla, ai ba tsoro bane, hasada ce da suke kallo kamar ana musu.
To amarya ba gida, ina za ta zauna, Alhaji Garba?
To ni abin da nake kallo kullum ta Allah, in abin da ka so wa dan uwanka shi za ka so wa kanka, abin da ka so wa kanka shi za ka so wa dan uwanka, ko in ka cika nagari, Kabiru. To dubi kiran da nake, ai su zo ma su haɗa kai ko? To ai kaga yanzu na fara komawa da baya, tunda abin na yi iya abin da zan yi, Allah ya gani.
Cewa jam'iyyar nan mai tsagin NNPP mai kayan daɗi za ta yi zaɓen shugabanninta. Ya sunan wannan jam'iyya mai mulki a Kano kenan?
Abin da suka shuka sunanta kenan, abin da ka shuka.
To.
Eh, abin da ka shuka sunanta kenan. Samun hoton Baffa Bichi yana bayanin abubuwa na gaba da za a zo a dora. Akwai aiki a gaban mu, ai ka san yanzu shine sarkin yaƙin APC na ƙasa.
Na ga ka turo min bidiyon sai yana cewa ba su da amana. Me ya faru?
Ai shi za na ce kaɗan sa mun saboda mutane su gane, ni ba zan ce ba su da amana ba. Amma shi da aka ci amana su ya iya cewa ba su da amana, ko ba haka ba ne, Kabiru?
Kai ma ai kana da iko tunda ana iya aran zance.
To ai ni ba su ci amana ta ba. Eh, ni ba a ci amana ta ba, amma shi tabbas an ci amanarsa.
Na gama aiki lafiya. Alhamdulillah. Na gode ƙwarai da gaske. Ba lokacin yin magana ba ne ba. Maganganu akwai su, akwai su a rubuce, akwai su audio.
Allah ya ƙara lafiya.
Za a fito da su. Mutane ne, Allah ya haɗa mu da mutane marasa amana. Amma ba su da magana yake yi mana buki. Amma yanzu ba lokacin magana ba ne ba, lokaci zai zo za mu fito da zantuttuka da mutane za su fahimci, su gane su gane da irin al'umma ne, su gane cewa ba mutane ne da ya kamata a bawa amana ba. Gaskiya ne, ba san kowa sai mutunci da cin amana. Na gode muku al'ummar karamar hukumar Bichi, na gode muku matasa da mata, na gode muku.
Mu ma mun gode maka. Mun gode maka, dakta.
Za ku ji mu a hankali a hankali alƙibla da aka saka gaba, saboda abin da muke so kurin ya za a taimaki al'umma.
Gashi ya ce yana da bidiyo, yana da audio, yana kuma da rubuce-rubuce na tashin hankali ta yadda za a gane mutanen nan ba su da amana.
To Allah sauke, Kabiru.
Amin dai, Alhaji Garba.
Ai wanda kai abota da shi, shi ka san halinsa, Kabiru.
To.
Eh, to amma dai wannan mu abin da muke kallo dukkan siyasa ce da gwagwarmaya ko?
To amma Alhaji Garba, abin mamaki, mai isa lokacin da ake ɗanyen goyo bai faɗa ba sai da aka watse?
To ai ta duniya haka take, Kabiru. Yawanci in kai kuɗi sun kare kake yin hankali, Kabiru.
To.
Eh, in ka samu mulki ma yawanci sai ya kare kake hankali. Ai baka ji abin da malaman zamani suke faɗa ba da malaman gargajiya?
Me suka ce?
Suka ce yawanci da mai kuɗi da mai mulki, musamman mai mulki, in aka samu mulkin kan a samu mulkin ana da hankali, amma aka samu mulkin sai a rasa hankali. Har ma wasu suka ce sai ka ga kamar an kan mutum an ɗora musu na jaki.
To ina hankali ke tafiya, Alhaji Garba?
Wallahi yana cikin duniya yana yawo saboda daɗi ya yawa. Wanda ka sauka kuma ka raga an rabu da kai, sai kuma hankalinka ya dawo jikinka.
Alhaji Garba, ka san abin da wannan mutumin koyo jam'iyyar NNPP a Kano?
Kabiru, ka iya lissafa min kaɗan daga ciki.
Na ɗaya dai shine jagoran tura jakan Madugu.
Haka yake, Kabiru.
Na biyu, ana ganin cewa ya ba da kuɗinsa ya taimaki jam'iyyar nan.
Haka yake, Kabiru.
Shine jagoran karɓar satifiket a hukumar zaɓe.
Haka yake, Kabiru. Gaban jama'a kai wannan da dan wannan ne ma sai in ce Kabiru an lissafa ma ni ma.
To.
Ai na san wannan mutumin Kano ɗan shekara 10 ya san wannan, Kabiru.
Amma suka watsar da shi, wai ita dama aka Kwankwasiya ta gada?
Mutumin da ake ma ihu a kotu.
Subhanallah.
In ya je kotu fa da ya fito ya ringa ye ka faɗo ka faɗo shi kadai, sai ka ce ya haukaci, haka yi ta fama da katifa amarya.
Subhanallah.
Ka san katifa amarya mai ɗaukar ta baya hawanta.
Gashi kuma a ƙarshe ringa furici shi kuma na tsoratarwa ga mutane.
Eh, da barazana za mu hukunta ko duk wannan yi mana wasa sai ya ga kaza. To ashe dai shi a kansa za ta kare kuma. Ai ka san mutane da kalma, in suka yi kalma sai ka ganta kaman zato kaman wasa. Eh, suka ce alhaki kwaikwayo ne.
A kana nufin eh ko eh?
Eh, haka ne, ya ne ɗin nan. Eh, ya ne ɗin nan, eh, ya ne ɗin nan, Kabiru.
Wato jiki magayi shan taba ɗan koyo.
Haka yake, ko baka yi tari ba ka yi atishawa.
Kai daman ka ce kowa ya ce biri mutumin kirki ne, to dan Allah ya ɗauke shi ya kai shi gonar ayaba.
Zai ga ikon Allah, zai ga barna da safe, musamman ya kwana ya wuni.
To yanzu wannan shi ma tun da ya nuna ya faɗo, za ku ɗauka?
Ai namu ne. Ko bai Ko bai shigo cikin mu ba ya zama namu.
Eh, namu namu ne. Daman kwataye a cikin daji wanda kuma yanzu ya zama mai ƙarin ilimi.
Kuma yana da rana, mu zai mana rana, muna son sa.
Baba Ganduje ya ji labarin ya faɗo?
Ya a'a, shi ya gaya min ma masa manna.
To ya kuma ce a masa jajin ko bai ce a jajanta ba?
Ya ce a jajanta masa, wulakancin siyasa irin wannan imani ne, shi ma ilimi ne, karatu ne.
Allah sarki.
Eh, ya ce kar ka damu ba fa, ce Garba Kora ka gaya mai yayi haƙuri, ai ilimi ne, kowa ya nuna sai ya faɗo.
Wai anya a wannan karnin za a samu mutum mai haƙuri da kawaici da kara irin Baba Ganduje a siyasa kuwa?
Gashi nan yana ganin kayansa kuwa, kai ma ka koya, Kabiru, kowa ya zagi.
Ba zan iya ba, Alhaji Garba.
To ai duniya haka take, duk wanda ya taba kama Allah zai rama ma in baka rama ba.
Ni ina da kwanan ruwan sanyi da na zafi, duk wanda ka zo shi za mu haɗa mu tafi.
Haka nake nema nawa a ruɗe yake. Kuma ta tana tafasa nan kuma ɗaya da kankara. Haka yake, Kabiru.
To ai mutanen yanzu ne suna da abin al'ajabi, Alhaji Garba.
Wani sa'in sai ka shiga musu yadda suka shigo maka, Kabiru.
Duk da dai kai ma ga kai da kawaici da haƙuri, amma wani lokacin
Akwai yadda nake yin haƙurin, gun haƙurin nake wa haƙuri.
An na ji ka fella balantin kwaka, ka wasa ta, kana ta da gurba, abin sai ban mamaki.
Eh to, ai ka san abin haka yake, ruwan sanyi da ruwan zafi. Yanzu muka yi lissafi ni da kai, Kabiru.
Na ga IBB, tsohon shugaban ƙasa.
To.
Ya ari zancen ka, ya ce dan Allah haɗe kan ƙasa.
Zance ne na musulunci fa.
To.
Ya zancen Allah da manzo ne. Ai ba nawa aka ara ba, shi ni ma na aro.
To.
In Allah da makoma za ta yi mana kyau ko
Wato gaskiya da sannu dai bayyana take.
Yi a gyaran bizan lahira ne, Kabiru, da sannu za mu je lahira kalau.
Wannan kusan ce ka daina maganar bizan nan, kana firgita su.
Ba komai, gyaran gaba ne.
To.
Ga ɗan gari ganganci, ga bako rashin sani, Kwankwasiya ikon Allah.
Ina su Kawu Sumaila naka, ina su Lim, ina su Ali Madaki?
Ran bikin karɓar sallar na raƙumi za mu yanka.
Eh?
Raƙuma kudu da yamma, gabar da arewa, haka za mu yanka
Wo kana nufin su ma za su faɗo?
Na gayyace ka sukan raƙumi lokacin nan.
Kana tsammanin su ma sun nuna za su faɗo?
To in ba su faɗo ba, ina za su? Oga ya kullace su, shi kansa uban tafiyar ai an kullace shi, ko baka ji ba ne a gun Ali Madakin Gini?
Ga kuma jam'iyya ma an riga tun da za a yi zaɓe, kaga an tashi a tuta babu, an tashi a
Jam'iyya ta tsuntsunke da tamu ta tsuntsunke suka ɗiba, haka tasu take tsinke muke ɗiba, ai nuna suke muna ɗura a buhu.
An yi noman tashi da ƙota, an shekara a gona, za a ƙare a ma'auna.
Kabiru, Allah ka bai Tinubu sa'a, Allah ka bai gwamnatin mu sa'a, Allah ka bai Najeriya sa'a, Allah ka gyara mana ƙasar mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Mai girma uban tafiya, uban jam'iyya, shugaban jam'iyya ya sauka yau da asuba a garin Abuja.
Ya dawo.
Ya dawo daga tafiya, muna ma barka da zuwa baba, muna ma barka da zuwa baba.
Da kake maganar shugaban ƙasa Tinubu, ka san ajiya na ga kalamai a rubuce a jarida na tsohon sanata Shehu Sani.
To.
Ya ce babu dalilin da 'yan arewa za su ƙi zaɓa Tinubu. Ya ka kalli kalaman nasa?
Kalamai ne na hankali, kalamai ne na ilimi, baka ga kansa ƙato ba ne?
Na gani.
Ai dan mai katon kai yana da basira, Kabiru.
To.
Ai kan nan ba
Nan mutane suna mai girman kai ko kwance katon kai ba a da habaici a riba ne.
Girman kai daban, katon kai daban, Kabiru.
To.
Girman kai bala'i ne, Allah baya son mai girman kai, Kabiru.
Ni dai ban san mai girman kai ba duk a garin nan, kai fa?
Amma duk wanda ke a ni na san guda biyu.
Eh?
Na san guda biyu.
In ba da abin sadaka a gaya mun.
Ba zan gaya maka ba, boyayyen abu ne, sai faɗa ya zo ƙarshe.
Ai an ce koyar da karatu sai da tuni, a tuna mun mana dan karatu na ya ƙara sama.
Wannan karatun yana da tsauri, Kabiru, ba naka ba ne.
Alhaji Garba na Baba.
Kabiru ikon Allah, Allah ka ba mu sa'an nasara, Allah ka ba mu nasarar rayuwa.
To yaushe za mu je kwancen kaya tun da ya dawo daga Saudiya?
Ai shi ko yanzu muka tafi zai ce maraban ku, ai shi na kowa ne na gari.
Allah sarki baba, shi ba kin bakunta.
Ganduje na gari na kowa, mugu sai mai shi, haka yake. Ina wa kowa fatan alkhairi, Allah ka haɗa kanmu 'yan Najeriya.
Amin dai.
Muna godiya ta musamman ga tsohon shugaban ƙasa da ya biyo layin mu ice a haɗa kai, wannan shine girma da arziki.
Abba Gida Gida kuma ya ce a gaishe ka, kana ƙoƙari wajen faɗin gaskiya.
Shi ma yana ƙoƙari, ni ma ina gaishe shi.
Eh, kana gaishe shi, yana gaishe ka.
Ina gaishe shi, yana gaishe ni, Allah ya saka mata alkhairi.
Wani ya ce wai Allah kai ku lokacin da za ku ciro kwano ɗaya.
Wallahi ba wuya, ina ruwan Allah.
Eh.
Ci a duniya baya ma ci a lahira, ai za mu haɗa filin tashin alkiyama.
Alhaji Garba na Baba.
Dole kan wannan ki riko babban motsi, dole kan wannan ki, Kabiru.
Ina tsoron cin tuwon ku a tare Allah.
Me yasa?
A kai dai ka san an yi rusau.
Ruso ai shi ya rusa, ai gaduwar da za mu yi a lahira ba ta wai ba ta saka min saka masa ba.